Kunya ko Sha'awa kashi na 25. Na rantse a gabana ta ce idan ka auri yarinyar da kake so, ita kuma za ta yafe ka cikin 'ya'yanta, za ta bar mata kai. Ni kuma gani ta san ni ce, bayan tun a ranar na ji tana cewa da Anti Mira me yasa za ta ɗauke ni aiki, na waye da yawa, kar wani abu ya zo ya faru, har tana cewa ni ɗin ban kwanta mata ba. A sanyaye ce dole ta sani Himma, babu komai a cikin abin da take ikirari kar ya faru sai jayayya da hukuncin Ubangiji. Mafi girman hukunci shine su cire min tallafi, ni kuma yanzu ma na riga na kai inda ko babu taimakon kowa zan rayu cikin aminci, kuma ni zan ji daɗin haka ma. Za ta yi magana ya rufe mata baki. Ji ta ya rungume ta ta baya, ba ta yi tsammani ba ta ji hannunsa cikin rigarta, sai da numfashinta ya ɗauke lokacin ta ji saukar bakinsa a saman kuncinta, ya dire shi cikin kunnenta cikin muryar da ta kasa gane wace iri ce, ce "Help me, my Himma." Sauke harshen sa cikin kunnenta, abin da ya tabbatar mata da tashin tsigar jikinta. Ta sanya hannuwa ta tallafa kansa, ta zare masa bakinsa daga cikin kunnenta, ta haɗe shi da nata. Hannuwansa cikin ɗinta ya tura, ya kuma shafo ƙasan ginshiƙin na shanunta, suna tsotsar bakin juna. Sun ɓata lokaci a haka, da ƙyar ta ture shi ya baya kamar zai faɗi, ta taro shi, ya kuma narkewa a jikinta tare da zamar da rigarta, ya sunkuya daidai tsayinta, ya lashi kan mamanta, suka sake ajiyar zuciya a tare. Ya ɗago ya kalle ta, idanunta a lumshe yake, shine abin da ya hana masa gane yanayin da take ciki. Cak ya ɗaga ta, bai daidaita ko ina ba sai saman gadonsa, ya bi ta ya danne ta tare da cafkan na shanunta. Sarai take jin zafin yadda yake sarrafa mata na shanunsa a hannunsa da bakinsa, sai dai ba ta jin a ranta za ta iya hana shi, sai ma wasu hawaye da suka zubo mata. Sai ta yi kamar za ta hana shi, sai ta tuna da maganganun Jamila da yadda ta riƙa ƙarfafa mata gwiwa akan lamarin mijinta. Tabbas gaskiya ta faɗa mata, idan ta ƙi ba ma wanda ta aminta ta rasa kowa a kansa farin ciki, to ita kuwa za ta ba mawa? Da wannan tunanin kawai sai zuciyarta ta karye. Tunaninta ya ne ya katse daidai gaɓar da ta ji ya zamar mata da wanda ke jikinta ba tare da ta san lokacin da ta ture shi ba. Yi maza ya sake sakar mata nauyinsa, ya ci gaba da lasan na shanunta. Yadda take sauke ajiyar zuciya tabbatar masa tana jin saƙon nasa. Ganin ta saki jiki ne ya bashi damar ɗaura hannunsa a gidan daɗinta yana shafawa a natse. Ita kuwa ya dage da mulmula ta da lailaya ta duk wata hanya da ya san zai cusa masa son abin a ranta. Sake kama na shanunta ya musu wasu irin tsutsa da ta sanya ta shiɗewan daɗi mai haɗe da zafi take ji. Ta tallafa kansa, ya ɗago limsassun ƙananan idonsa ya ce, "In miki a hankali?" Bata fahimci me yake nufi ba, amma sai ta ɗaga masa kai. Ya ja ajiyar zuciya cike da mamakin dakiya da rashin tsoronta yau game da shi. Tabbas da zai ji komi da amincewarta daɗi yake ji, jinsa yake a angon gaske. Ya tabbatu babu abin da ya kai rayuwa da macen da kake so daɗi. A nan zaka ga asalin sadaukarwa da sallamawa. A matse cinyoyinta take, har cikin ranta ba ta son ya shige ta, amma daɗin da yake jiyar da ita ba zai ba ta damar yin gaddama ba. Sanya hannunsa ya janyo ta sosai, ya fara danna mata Hajiya babbarsa a hankali, sai da ya shammace ta sannan yana da ƙarfi ya kwanta a jikinta. Ta saki ihu, jikinta ya ɗauki rawa saboda azabar da ta ji. Ta ƙanƙame shi ta ce, "Wayyo mai Umar, zaka kashe ni, zafi, ka ji tausayi na don Allah, ba ni da lafiya." Cikin sarƙewar murya ce, "Zan miki haƙar da ba za ki manta da shi ba, mai Himma." Zafi take ji sosai saboda gurzar azabar da yake mata. Ɗan dakatawa ya saki wani ihu ya ƙanƙame ta, ita ma kuka take ta ƙanƙame shi. Ta sauke ajiyar zuciya tana yi wa Allah godiya da bai daɗe ba, saboda ta sadaukar yaga mata gidan daɗi zai yi. Numfashi ya ja da ƙarfi ya ce, "Kin fi komi daɗi a duniya, mai Himma, ban ƙoshi ba." Kuka ta saka saboda Allah ya sani ta gaji, tunda take bata taɓa jin labarin jarababben namiji irin Faruk ba. Har yanzu Hajiya babbarsa a miƙe take ƙyam, kuma ƙara dan mata yake. Jin yadda take sauke ajiyar zuciya ne ya sa shi ɗaga ta. Wai Jamila ce za ta ce za ta saba, to ko ita har yanzu ta kasa sabawa ne? Minti 40 Umar ya yi yana harka da Himma, sai da ya ji numfashinta ya fara sauyawa sannan ya ƙyale ta suka kwanta luf. Ya shafa jikinta yana sauke wani numfashi a slow, a hankali ya ce, "Ina son ki, mai Himma." Cikin muryar galabaita ta ce, "Amma kake neman rayuwata da wannan abin naka?" Murmushi ya kama hannunta ya ɗaura saman Hajiya babba sai ce, "Kin ganta fa, na raina ta fa, ba ta da tsayi sosai, tsaka-tsaki ce, mai Himma, ba ta fi ƙarfin ki ba, idan kika saba sai kin raina ta fa." Shiru ta masa tana son zama hannuwanta daga Hajiya babbansa, ya hana ta.
Sun jima a haka sannan ya ɗaga ta cak suka shiga bathroom suka yi wanka suka dawo ya fita, ita kuma ta koma ta kwanta, duk gaɓoɓin jikinta ciwo suke. Sai yanzu ta tuna ashe da suka yi waya da Hajiya Agadas ta tambaye ta yanayin aikin maganin, ta faɗa mata period take. Hajiya Agadas ta ce mata tana gama ta yi tsarki da wannan sabulun, zai cire mata duk wani datti da ƙarnin jini, sannan ta sa wannan man ta yi matsi da shi, zai sanya gidan daɗin ta ɗumi da santsi. Sannan ta lissafa mata wasu magunguna da za ta haɗa mata da madara ko yogurt mara sweetness ta haɗa ta sha. Da sauri ta tashi, ba ta son ya zo ya tarar da ita tana shan maganin, don haka ta shiga kicin ta haɗa komai har da wanda ta ce ta tafasa da Lipton ta zuba zuma a ciki. Ta haɗa kamar yadda ta zayyana mata, ta shiga ɗakinsa ta ga zuma ta buɗe ta tsiyaya a tea ɗin ta fara shanyewa, ta haɗa maganin ta sha da ƙyar. Da yake ta ce mata in ta tashi ta haɗa da yawa yadda zai bi jikinta, ai kuwa ta haɗa maganin hauka cikin jug ta haɗa ta sha iya shanta. Bayan wani lokaci kuma ta sha, ta shiga bayi ta wanke gurin da sabulu, ta ɗisa wannan man ta yi matsi da shi, ta tashi ta yi wanka. Bayan ta gama ta cire audugar ta wanke gurin da ruwan ɗumi sosai. Ta fito ta shirya cikin wasu riga da skirt English wear, ta ɗaura kanta da band, ta yi kyau sosai. Haka nan ta yi kwanciyarta a ɗakinta tana latsa wayarta, kiran Mira ta gani ba adadi, gabanta ya faɗi, ta yi kamar ta kira ta amma ta kasa. To me za ta ce mata? Tana cikin wannan tunanin wani kiran ya shigo. Ta zuba wayar ido da faɗuwar gaba, da ƙyar ta ɗaga. Mira ta ce, "Wai jikin ne ya hana ki nema na? Ko na kira ki ba kya ɗaga? 4 days kenan da ke da Faruk babu wanda ya neme ni, bare ku tambaye ni jikin mami na." Cikin dabursha ta ce, "Am, daman yau na ji sauƙi. Ya jikin mamin?" Murmushi ta ce, "Sai da na roƙa ku dai ba ma wannan ba. Saƙo nake so ki rubuta min mai zafi zan tura wa Faruk da zai sa ya neme ni yau ɗin nan. Ina son jin muryarsa. Na gaza samun ƴar alfarmar da nake samu a baya. Yanzu na rasa ta tun da ya dawo na fahimci hankalinsa yana wani guri daban." Cike da jinjina wautar Mira, Fahimma ta ce, "Ya kamata ki koyi yadda za ki ja ra'ayin mijinki da kanki anti. Ba na son sanin sirrin da ke tsakanin miji da matarsa. Allah ya ɓoye abinsa, bai kamata na kasance a tsakiya ba." Dariya Mira ta ce, "Au, yau kuma Fahimma, to me a ciki? Ni ba ni da lokacin tsaya tsara wa'annan zantuttukan, dan Allah ki share kawai ki rubuto min, ina jiran ki." Kashe wayar ta yi ta bar Himma da sakakken baki. Ganin lokaci na ja, ta san duk inda Umar yake yana kusa da gida, don haka ta rubuta ma Mira saƙo ta tura mata. Sannan ta sake rubuta a ƙasa ta ce, "Ki tura masa wannan, insha Allahu zai tanka." Aje wayar ta ta nufi bathroom da nufin alwalar isha'i. Tana fitowa yana shigowa daidai lokacin da kuma wayar Mira ta shigo wayarta. Ta kalli wayar, shi ma ya kai dubansa ga wayar. Ya ɗago ya kalle ta, ta yi ƙasa da kai tana kai hannu, shi ma ya kai, sai ta janye nata. Ya danna accept, ya sanya a handsfree ya miƙa mata tare da nuna mata ta yi magana. Cikin dabursha ta ce, "Hello." Mira ta ce, "Faliha, na tura masa saƙon da kika tura min, bai kira ni ba. Dan Allah idan ya shigo ki bisa ki ce masa na ce ya kira ni, ina son magana da shi." Kallon juna suka yi da shi, ya ciza lips ɗinsa ya kashe waya, ya kamo ta ya ce, "Me kika tura mata? Sannan wa ta tura mawa kuma? Wa za ki faɗa mawa tana son magana da shi?" Taka ta yi ta nufi sallaya, ya sake riƙo ta ya ce, "Tambaya ki nake fa." Cikin ƙosa ta ce, "To ni me kake so na ce maka mai Umar?" Ya san tun da Fahimma ta faɗi haka to akwai abin da ba za ta iya faɗa ba ne, shi sa ta farta haka. Zama ya fara duba wayar, ya caje ta tsaf, bai yi mamakin ganin saƙonnin da Mira take tura masa ba. Duk Fahimma ke rubuta sa. Daman tun da ya ji saƙonnin suna taɓa zuciyarsa ya dasa masa ayar tambaya. Tabbas da Mira ta iya rubuta su da tun farkon aurenta zai gane. Murmushi kawai ya kashe wayar, ya jefa ta a aljihunsa, ya kwanta a gefen gado. Ƙafafunsa na ƙasa. Bayan ta idar da sallah ta tashi ta fara shirin kwanciya. Ya janyo ta ta faɗo samansa, ya buɗe limsassun ƙananan idanunsa a kanta, ita ma shi take kallo, ya ce, "Baki kewar mijinki ba ko? Dad ne ya aike ni wani guri. Na so na zo mu tafi da ke, sai na ga kafin na dawo ya ci na ci rabin tafiyar. Yanzu me kika tanadar mai? Yunwa nake ji." Shafa kuncinsa ta ce, "Za ka ci tuwo?" Da sauri ya tashi ce, "Da gaske ina son ci." Murmushi ta ce, "To tashi mu je mu yi." Austin dai sinasir ya da funkasau. Dafa kansa ya ce, "Amma kika sa min rai, na manta rabona da tuwo Mahimma, kuma ina son sa." Murmushi ta zame ta ce, "Ba na 30 minutes. Za ka ci tuwo yau. Wanne kake so, na semo ko na shinkafa?" Riƙo ta yayi ce, "Dare yayi, ki bari kawai, kar ki wahalar min da kanki ki kasa kula da ni anjima." Ƙasa ta yi cike da faɗuwar gaba ta ce, "Ina zuwa. Na yi mantuwa bai kawo komi ba." Ta nufi kicin ta kunna wuta, ta ɗauki tukunya ƙarama ta ɗaura ruwa. Da yake tuwon suna ne, ƙasa da 1 hour Ta yi ta gama, ta ɗebo miyar sinasir da Austin ya yi ta jera masa a dish masu asalin kyau, su ma jiya ya shigo da su wai saboda amfanin ta, bai son ta yi aiki da komi na Mira. Komi da aka buƙata na kicin ya siyo mata, dan ma da ta tubure masa ya kai gidan da yake gyarawa domin ta, dan ya san dole sai haka ta faru. Shi kansa bai natsu da zamanta a gidan ba, idan Mira ta dawo tsaf Himma za ta tauye shi ta ce kunyar Mira take ji. Ya cika da mamaki da ta kawo masa tuwo kuma ya ji daɗi. Ya zuba mata ido kawai yana kallon yadda take haɗa masa abinci. Ta gutsuri tuwon da hannunta ta kai bakinsa, har yanzu kallonta yake. Ta narkar da kai ta ce, me amfani na kuma me riba ta idan ban samo wa zuciyata abin da take so ba? Mai Umar, kai rayuwata ne, zan yi komi don kai farin ciki matuƙar mutum na iya yin sa. Ka san me? Limshe idanunsa yi ta ɗaura bakinta saman nasa ta ɗura masa tuwon da ta tauna. Ya sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da tallafa kanta ta ɗan janye a hankali ta ce, ban san na yi rashi kuma a rayuwata da kewa ba sai da muka kasance a inuwar aure. Ni dai ina son Umar Faruk, don Allah ka ce musu su yi haƙuri su bar min kayana. Ba mu muka jarabci kanmu ba, Allah shi ya san me yake nufi da ya haɗa mu. Wawurar bakin ta yayi ya zubar da ita a gurin yana kissing ɗinta ta ko'ina yana sauke numfashi. Slow ya kwanta lif a jikinta tare da ɗaura hannunsa saman ƙirjinta da bata saka bra ba. Ya sauke wani numfashi, ta sanya hannu ta sakalo wuyansa tare da zame bakinta daga nashi ta ɗaura saman hancinsa. Wani irin lumshe idanu shi kuma yana wani matsa mata na shanunta, da ƙyar ya iya controlling kansa ya ci tuwo, ita ta ce ta ƙoshi. Cire kunya ta yi suka shiga wanka, ta taya shi ya wanka, ita ma sai da ta sake wani saboda ya dagula mata lissafi. Nata wankan da ƙyar ta ƙwaci kanta a bathroom suka fito kuwa bai bata kowace dama ba suka zube a gado suna dariya. Ko da ita tsoro ne farranta, amma ta yi alƙawarin jurewa har ta saba da Umar ɗinta, duk da tana jin kamar ba za ta saba da shi ba. Shi ɗin ƙarƙarfa ne, a iya yau daga safiya zuwa dare sau uku ya kusance ta. Gashi tun farkon dare zai ɗaura, da alama shi baya ma gajiya.